Za su ba mu wata wayewa kai, za mu fahimci wani karatu wanda a yau ake ta tattaunawa a kansa, ana musayar wuta, ana kafirta wasu ta dalilinsu, ana kai wa'ansu jahannama, ana gargaɗi ko jan kunne ga waɗansu, za a iya kashe su ko za a iya kawo ƙarshen rayuwarsu ko abin da ya kama da wannan. Ma'ana wannan hadisi da ake magana na Ummu Haram, wanda wani ɗan uwa ya karanta, ba ma karatunsa ba ne na ƙashin kansa, a'a, wani yake yi wa raddi, amma magana sai ta ƙare a kansa. To za mu karanta waɗansu hadisan da suke nuna wancan hadisi fa ko an karanta shi an fassara shi bisa ga yanda yake ba wani tawili, to ba fa laifi ba ne ba, kuma bai saba wa shari'ar musulunci ba, kuma karanta shi a faɗi abin da yake ciki bai nuna an wulaƙanta manzon Allah ko an ƙasƙanta shi ba. Idan yan uwa ba su manta ba, hadisi ne na Ummu Haram bintu Milhan, wacce aka rawaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana shiga gidanta ya kai mata ziyara matsayinta na ‘'yar uwarsa ko ‘'yar uwan ubansa, bisa ga yadda malamai suka yi saɓani. In ya je ta ba shi abinci, ya kishingida akan kafarta ko akan cinyarta yayi bacci. A lokacin nan ita kuma tana bincika kansa da niyyar tsabtacewa, ta gani ko yana da ɗauke da kwarkwata ko babu. Domin kai tsaye karatun ba cewa ya duba kwarkwata yana tabbatar da an same ta ba, a'a, ba haka aka ce ba. A'a, dubawa aka yi a gani ko da akwai ko babu. Babu wani wanda ya ce an samu kwarkwatar yanzu kai tsaye manzo Allah yana da kwarkwata, ba wanda ya faɗi haka kai tsaye. To amma ko da za a ce mun sallama bisa ga jayayyar da ake yi, sallamna jadlan, ko da za a ce mun sallama an ce kai tsaye an ga kwarkwata misali akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan bi'ar da manzon Allah yake rayuwa, a al'ada irin ta Larabawa na wannan lokaci, in aka ga kwarkwata a gurin mutum kaskanci ne. Wannan shine abin da ya kamata a ce masu ilimi sun bincika, ba kawai a tashi a kama hayaniya ba. Mas'alar ilimi masu ilimi ake bari su tattauna ta, in dai adalci ake so a yi a kowane irin abu. Don haka ni yanzu sai na zo zan jiya mun yi zama mun karanta wannan hadisi, mun faɗi 'yan maganganun malamai da suka yi a kai, kuma mun tattauna da 'yan uwa. Yanzu kuma za mu karanta hadisin da suke nuna wannan hadisi fa ko an fassara shi bisa ga zahirinsa ba ci mutuncin annabi ba, ba a kaskanta annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu ya ba mu ikon karantawa daidai mu fahimta. Hadisi na ɗaya daga cikin hadisan da za mu karanta a wannan zama, hadisi ne na 2920 a cikin Bukhari. Wannan hadisi ya ce haddasana Abul Walid, haddasana Hammamu, an Qatadata an Anasin, haddasana Muhammad bin Sinan, haddasana Hammam an Qatada an Anas radiyallahu anhu, ya ce anna Abdurrahmani bin Auf, anna Abdurrahman bin Auf wa Zubair. Wannan sahabbai guda biyu ba baƙi ba ne a cikin sahabban manzo Allah, shahararrun sahabbai ne, balma suna daga cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna, sahabbai guda biyu waɗanda manzon Allah ya musu bishara da aljanna tun a duniya. Dawa dawa da Abdurrahman bin Auf da Zubairu bin al-Awwam. Waɗannan sahabban guda biyu shakau ko shakawa tasniya ɗin kenan, shakawa a wata ruwayar shakaya, ko ne ya halatta a faɗa a luga.
Sun kai complain wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abin da ya dame su, ya'ani alƙamlu, kwarkwata ta dame su aka. Wannan ana magana a halin Sayyidina Abdurrahman bin Auf, halin kasancewarsa alhaji daga cikin alhazan birni. In na ce alhaji, ina nufin mai dukiya. Ka je ka duba al'agniya min sahaba.
Bari sai mu gan haka ruwa wani mai ƙarfi mu san inda wani matsala ke.
Ko wani matsala ba. Yanzu 400 ba shi.
Abdurrahman bin Auf yana daga cikin al'agniya min sahaba. A cikin sabon manzon Allah mutum ɗaya ne ya fi shi kuɗi, shine Sayyidina Usmanu. Shine na biyu a kuɗi a cikin sahabbai waɗanda suka yi amfani da kuɗinsu suka taimaki addini, suka taimaki ma'aikin Allah, suka taimaki da'awar ma'aikin Allah. Na ukunsu shine Hakimu bin Hizam, shi ma alhajin binni ne mai kuɗi. To yanzu sai ga Sayyidina Abdurrahman bin Auf da shi da Zubairu bin Awwam sun zo sun kawo complain wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kwarkwata ta dame su, kwarkwata ta dame su. Abdurrahman bin Auf, na ce muku bai kuɗi ne ɗan gayu. Zubairu bin Awwam suka kai complain wajen manzon Allah, kwarkwata ta dame su aka. Fa'arkhasa lahuma fil hariri, sai musu afuwa, ma'ana ya musu rangwame. A madadin da mutum ya sanya alhariri haramun ne, to yanzu su ya musu rangwame saboda matsalar da suka samu kansu ta kwarkwata ɗin nan, su rinka sanya alhariri. Dan me? Shi wani abu ne da yake da kaushi, kana sa shi a jikinka za ka ji kamar susa yake maka, sannan kuma zai rinka karkaɗar da ita. Fara'aituhu alaihi ma fi gazwatin. Mai ruwayar hadisi Anas dan Malik ya ce na gan shi shi alhariri din sun sa a jikinsu a wani yaƙi daga cikin yaƙuƙuna da aka je. Jama'a, ko a wannan hadisin muka tsaya, na ce muku Bukhari ya rawaito shi, hadisi na 2920. Amma yanzu wannan hadisi, wannan ruwaya tana nuna mana Abdurrahman bin Auf tare da kasancewarsa mai kuɗi alhajin binni, Zubair bin Al-Awwam tare da kasancewarsa babban sahabi daga cikin goman da aka yi bishara da aljanna. Wannan ruwaya sai ta tabbatar da cewa da kwarkwata a kansu. Idan dai za a yi adalci kuma magana ake ta ilimi, wannan yana nuna cewa samun kwarkwata a jikin mutum a wannan lokacin ba ƙasƙanci ba ne, ba rashin tsafta ba ne, ba wulaƙantuwa ba ne. Wannan hadisin abin da yake nuna mana kenan kai tsaye. Malam, ka yi haƙuri don Allah mu gama karatun tukunna ka buɗe mute ɗinka in za ka iya sauraron mu. Sai mun kammala muke so a yi mana tambaya. Wannan hadisi na ɗaya kenan. Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awwam su ne suka zo suka wajen manzon Allah suka ce kwarkwata ta dame su. Manzon Allah ya ba su dama, ya yi musu sauƙi akan cewa su yi amfani da tufan alhariri don magance wannan matsalar kwarkwata ɗin. Anas dan Malik ya ce da idona na gansu sun sa alhariri ɗin kuma don magance waccan matsalar da suka yi complain a wajen wani yaƙi daga cikin yaƙuƙuna. Ɗaya kenan. Abu na biyu, hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin a hadisi mai lamba ta 3045. Ya ce haddasana Muhammad bin Musanna, haddasana Yahaya bin Sa'id, an Ubaidillahi qala akhbarani Nafi'un an Ibn Umar an Hafsa radiyallahu anhum qalat qultu lin nabiy sallallahu alaihi wasallam, nace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma sha'anun nasi hallu wa anta lam tahilla.
Me yake damun mutane suka warware harama da hajji, kai kuma alhalin baka warware ba? Min umratika, daga umarka. Kala, sai ce inni qallattu hadi, ni na rataye hadiyata, walabbattu ra'asi, kuma na birkiɗe kaina, ma'ana na shafawa kaina wani abu. Fala ahillu, ba zan warware haramina ba, hatta ahilla min alhajji, har sai in hada da hajji da umara gaba ɗaya in fita gaba ɗaya. Idan ka duba bayanan da malamai suka yi akan wannan labbattu ra'asi, sai malamai suka ce ja'ala ra'asahu asalan liyatalabbada fala yadhharu fihi qamlun. Manzon Allah sallallahu ya shafa zuma a kansa, ya cakuɗe ta da su masa domin kada kwarkwata ta bayyana. Ma'ana ya yi amfani da wannan zuma, kuma ko yanzu haka ne, in mutum kwarkwata tana damunsa aka a samu zuma a ɗan ƙara mata ruwa kaɗan a shafa a kan nasa, inda kwarkwata a kai gaba ɗaya za ta mutu, ba za ta yi tasiri ba, in kuma babu ba za ta shige shi ba. Manzala ya ce na shafa zuma a kaina. Wannan Imam Muslim ya fitar da hadisin nan. To akwai kuma ruwaya ta Abu Dawuda wanda shi kai tsaye ma a madadin wannan caye labbattu ra'asi, kaga a cikin lafazin babu abin da ya shafa kuma ba dalilin da ya shafa din. To a ruwayar Abu Dawuda sai ya ce labbattu ra'asi, ay annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam labbada ra'asahu bil asali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafawa kansa ko ya cakuɗawa kansa zuma, dalili domin kada kwarkwata ta bayyana a kansa. Wannan ma sai yake nuna maka in dai manzon Allah ya amfani da wani magani ya sa a kansa dan kada kwarkwata ta bayyana, wannan ya nuna kenan a iya samun kwarkwata din. Kamar yadda na faɗa na maimaita nake ta maimaitawa cewa akwai kwarkwata ɗin an same ta a kan ma'aikin Allah, wannan baya nuna ƙazantarsa, domin kowane irin mutum ma a wannan lokacin za a iya ganin kwarkwata a jikinsa, wannan bai nuna ƙazantarsa ba. Na ɗaya, saboda gurin da ake rayuwa ita kwarkwata ɗin ta zamanto wata aba ce mai yawan gaske da ba kowane mutum yake iya kare kansa daga ta same shi ta taɓa shi ba. Abu na biyu, duk inda aka samu masu kwarkwata suna da yawa, to babu wani abun mamaki dan an ganta a jikin wani, mai yiwa ya ɗauka ne a jikin wani mutum, domin tana da saurin in dai zaka kwanta da mai ita ko kuma zaka zauna da mai ita ɗan lokaci, to za ta tashi daga jikin wane ta hau jikin wane. Saboda haka cewa manzo Allah yana da kwarkwata ba kaskantawa ba ce, ba wulakantawa ba, illa dai tunda nema ake a faɗa, to abin da bai kai a faɗa ba ma kuma sai a faɗi shi. Wannan kenan. Sannan Imamu Malik radiyallahu anhu ya rawaito hadisi, ma'ana an rawaito hadisi a cikin Muwaɗɗa ta Imamu Malik, ya ce hadisin daga Yahaya bin Malik, daga Abdulkarim, daga Malik Aljazari, daga Abdurrahman bin Abi Laila, daga Ka'ab bin Ujra. Wannan Ka'ab bin Ujra annahu kana ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muharraman, yana mai harama da hajji. Fa azahu alqamlu fi ra'sihi, sai kwarkwata ta dame shi a kansa. Kaga can an gaya ma Abdurrahman bin Auf da Zubairu bin Awwam, nan kuma ga Ka'ab bin Ujra kwarkwata ta dame shi a kansa. Fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yi halika ra'sahu, sai manzon Allah ya umarce shi da ya aske gashin kansa. Wa qala sum salasata ayyamin, in ka aske gashin kanka to a madadin Ai mun sani mai harama da hajji baya taɓa kansa ta fuska askewa ko saisaye. Sai manzon Allah ya masa sauƙi, sai ya ce ya aske gashin kansa ya je azumi 3 a matsayin fansa ga wannan aikin da yi. Aw a ta'ama sittata masakin, ko kuma ya ciyar da miskinai shida. Muddaini muddaini, kowane miskini guda ɗaya zai bashi mudannabi biyu likulli insanin. Ko kuma me, aw an saka shatan bishatin, ko kuma ya soke akuya. Sai ce ai zalika fa'altu, zalika fa'altu, zalika fa'alta ajza anka. Wannan shine abin da zaka aikata, in ka aikata haka ya isa maka. Wannan yana nuna shi ma Ka'ab bin Ujra ya gamu da matsalar kwarkwata, manzon Allah har yayi masa rangwame akan ya je ya aske kansa. Ina fata ƴan uwa sun fahimta. Bayan wannan hadisin da Imam Muslim ya rawaito hallau, shi ma dai wanda yake da ma'ana irin wancan na ruwayar Bukhari, cewa manzon Allah sallallahu ya ce inni qallattu hadi wa labbattu sha'ri fala ahillu hatta ahilla min alhajji. Ma'ana mai lafazi irin wancan ruwayar Bukhari, wannan ruwayar Imam Muslim. Manzo Allah ya faɗi cewa ya sa zuma a kansa domin maganin matsalar kwarkwata kar ta bayyana a kansa. Sannan banda wannan, Imam Ahmad din ya rawaito wani hadisi a cikin Musnad nasa wanda ya ce haddasana Abdullahi haddasani abi haddasana Hashim anna Khalida bin Abi Qilaba an Ka'ab bin Ujra kala ya ce kammaltu hatta zanantu anna kulla ra'as sha'ar ra'asi fiha qamlun. Yace na yi kwarkwata kaina, kwarkwata ta shiga kaina har na yi tsammanin cewa duk gashin kaina ƙwaya ɗaya kwarkwata ce a jiki saboda tsabar yawan kwarkwatar. Yace fa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu ya umarce ni da in aske gashin kaina. Sai Allah ta'ala ya saukar da faɗinsa laysa alaikum junahun, afwan, wa nazalat al'aya, sai aya ta sauka wacce Ubangiji ta'ala yake cewa fa laysa alaikum junahun, afwan, faman kana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi, shine ayat da nake son in ambata, wanda ya kasance yana da larura ba lafiya ko kuma yana da wata cuta a kansa. Wannan cuta a kai din yana nufin kwarkwata ta shige shi ko wani abu wanda zai dame shi, shine aw bihi azan min ra'sihi. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya bani umarni in je in aske kaina. Wannan ayar sai ta sauka ta dalilin wannan matsala tawa. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin. Wannan duka hadisan nan da na karanta suna nuna cewa wancan lokaci da manzon Allah ya rayu da sahabbansa akwai kwarkwata a wannan lokacin mai yawan gaske, wacce komun gayin mutum komun tsaftarsa za a iya ganin kwarkwata a jikinsa. Sannan wannan hadisin na ƙarshe wanda shi kuma ruwaya ne na Imam al-Baihaqi daga cikin Sunan al-Kubra, Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, yace ya kasance yana kashe kwarkwata. Ra'aitu Mu'adh bin Jabalin, na ga Mu'adh dan Jabal ya qatulul qamlata, yana kashe kwarkwata, wal baragisa da kuɗin cizo fil masjidi ay fi salati, a cikin sallah. Ana sallah hakan nan sai ya ga kwarkwata sai ya ɗauke ta ya kashe. Ana kwarkwata ana sallah sai ya ga kuɗin cizo sai ya ɗauka ya kashe. Wannan ɗin me yake nunawa? Ganin ta a wannan lokacin ba wata matsala ba ce.
A jikin kowa za a iya ganin ta, ko mun tsabta mutum. Don haka ambatan an bincika kwarkwata akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ‘yar uwar mahaifinsa ko ‘yar uwar mahaifiyarsa, wacce ta yi haka ne don nuna masa soyayya da ƙauna, domin ta duba ta ga kansa shin ya ma samu kwarkwata ko bai samu ba, kamar yadda na faɗa jiya. Domin kalmar abin da take nunawa, faja'alat tafli ra'sahu, tana bincika kansa, bincike irin wanda ake wa mai duba kwarkwata, amma ba wanda ya tabbatar da cewa da ta duba ta samu kwarkwatar. Saboda haka abun biyu ne, ba wanda ya ce an samu kwarkwatar nan, ɗaya kenan. Sannan idan an samu ma ba wani abun mamaki, domin bi'ar da ake rayuwa da ita a wannan gurin da wezar wannan gurin ta wancan lokacin, to kwarkwatar wata aba ce da ba a bar wai ku zo ku gani ba. Kamar mu ne a nan a shekaru 'yan kaɗan da suka wuce a baya, duk wanda ya kai shekaru kamar nawa ko kusa da haka ya san lokacin da kwarkwata ba wata abin mamaki, a jikin liman a iya ganinta, a jikin kowane irin mutum. Daga baya da aka sami magunguna da ake amfani da su da yanayin wadatar tufafi da kuma sabulai da ake amfani da su masu chemical, wadatuwa ta sa ta ƙaurace daga cikin al'umma, kamar yadda a can ma inda manzon Allah din ya rayu, in ka je yanzu babu ita. Ci gaba na samun wadatar tufa da samun waɗansu sabulai da chemicals da ake amfani da su da magunguna kala-kala, wannan ya sa ta ƙaura dole. Amma mu a nan bi'ar, duk wanda yake rayuwa a ɓangaren Sahara, yani arewacin ƙasa kenan, ya san wannan zancen ganin kwarkwata a da a gurin mutane ba wata magana ba ce. Haka abin yake a wancan yanki. Saboda haka su yanzu in ka je ba za ka ganta ba, amma a wancan lokaci a gawana da kwarkwata ba wani abun mamaki ba ne, ba wani abun zance ba ne, ba wani abu ne da yake nuna kaskancinsa ba. Saboda haka iya waɗannan hadisan zan tsaya a kansu, wanda yake nuna ga wasu manyan sahabbai an samu kwarkwata a gurinsu, har sun yi complain, har manzon Allah ya gaya musu maganinta. Ga kuma shi kansa manzon Allah ɗin yana faɗa cewa ya sa wani abu a kansa don kar kwarkwata ta bayyana. Duka waɗannan suna nuna mana samuwar kwarkwata ɗin a wancan lokacin ba matsala ba ce, kuma in an samu a gurin mutum baya nuna ƙazantarsa. Iya wannan ya isa ya gamsar da mai saurare wanda yake neman gaskiya, wanda yake neman ya samu wani karatu da zai kwantar masa da hankali akan cewa ba wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba aka yi akan waɗannan maganganu da aka faɗa, in ma an faɗa ɗin. Muna roƙon Allah ya ganar da mu gaskiya, ya fahimtar da mu addini, ya gyara halayen mu, ya shirya da mu, ya ba mu ikon tsayawa akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kada ka jarrabe mu da yi wa wani mutum ƙazafi dan zamo wasa mun bambanta aƙida da shi, ko kuma dan ba ɓangaren mu ɗaya ba, ko wani abu da ya kama da wannan. Allah ka tsayar da mu akan gaskiya, ka ba mu ikon fahimtar ta. Waɗanda muke tare da su za mu so su shigo don yin tambaya ko kuma yin ta'aliki ko kuma wani abu da ba su gane ba, ko kuma challenging ma akan abin da aka faɗa ɗin, idan wanda ya saurara ya ga kaman bai yarda da abin ba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Kabir, Malam Kabir, barka da ƙoƙari.
Malam, barka dai.
To mun gode, mun ji karatu, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, na gode Umar Faruk.
Wato ni taliƙin da zan yi a kai wannan bayani shine gaskiyar magana, abin da wasu da yawa ba su fahimta ba. Kamar yadda zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ya gama zamanin shi yana tafiya tafiye-tafiyensa, in ya samu sarari mai wadata shine yake da dabbar da zai hau. A wancan lokacin nan dabban nan ita ce wadata, wanda bai da dabba ba mawadaci ba ne, a ƙasa zai tafi.
Gaskiya ne.
To yanzu mun waye gari mu nan muna hawan ƙarafa ba dabba, kaga mun samu ci gaba ne.
Kwarai kwa.
To
rayuwar ta samu wani canji na musamman.
Yawa, to kaga ba zai nuna ganin mun samu ci gaba ba ka ce zamanin manzo sallallahu alaihi in ka zo ka ba da labarin yayi tafiya a kafa ko ya hau jaki sai ka ce kaskanci ba ne.
Gaskiya ne.
Sannan dawo yanzu abin da muke yanzu a ciki. Dan an zo gidan wani mai kuɗi an ga sauro ko an ga kuɗin cizo. Nan gaba kila mu samu wani generation da kwata-kwata an kau da su, ba su.
Gaskiya ne, ai ko yanzu a ƙasashen da suka ci gaba an ce ba sauro.
Alhamdulillah. To kaga yanzu a nan wanda ya rayu a wannan karnin yanzu, ko gidan mai kuɗi zaka iya samun sauro, zaka iya samun kuɗin cizo.
Kwarai kwa.
To cewa an gan shi, misali a ce bayan wannan karnin namu ya wuce can, sai a ce an rubuta littafi an ba da labari, sai a ce an ga kuɗin cizo misali a gidan Alhaji wane lokacin da yake raye. Kaga bai kamata ka ɗauka cewa wannan ƙasƙanci ba ne.
Bai kamata ba.
Saboda wani abu ne da ya zama a lokacin ya zama global, muke cewa ya zama gama duniya.
Eh, gaskiya ne.
Eh, to ka gani dama ta'alikin da
Kuma dole mutane su yi adalci akan cewa idan aka samu canjin bi'a, ya'ani gurin da aka rayu da kuma canjin weather, to dole fa za a iya samun bambancin wasu al'adu waɗanda a nan akwai su can babu, ko kuma wani abu a can a nan babu.
Wannan gaskiya ne.
Shi kuma musulunci yana magana ne da duk al'ummar duniya, kowane yare kake magana da shi, ko ce irin al'ada ka. Misali yanzu, misali yana daga cikin abin da manazarta suka tabbatar, tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su malaman ɗariƙa ma sun fi kowa tabbatar da wannan domin challenging ɗin ɗage tufafi, cewa manzon Allah ba wando yake sawa ba, zane yake ɗaura misali. Yanzu a nan Najeriya nan tamu, idan aka ce wane shine babban bako, mutumin da ya fi kowa girma a cikin al'umma, sai aka tashin wani babban taro, sai ya zo da zane ba wando. Ka gane abin da nake nufi?
Na fahimta.
Kaga yawwa, kaga wannan mu a nan gurin kowa ya gani zai yi bambara kwai, amma a wancan society din, a wancan al'ummar da ta rayu a wancan lokacin, ba abun mamaki ba ne, ba kun bakon abu ne. Ina fata ka gane.
A'udhu billahi. Ina jin kamar
To wannan shine.
Wannan haka yake. A'a, shi wannan kwata-kwata in ka duba wannan, in dai mutum mai lissafi ne, mai sanin mai rayuwa take ciki, akwai yanzu kaga bar mu a karnin baya-bayan nan kwata-kwata, mu a nan jinsin mu yanzu nan shekara 30 zuwa 35 baya da suka wuce, za ka iya samun mutum mai wadata da komi amma kuma rigarsa da faci. In ka ga bai sa riga mai faci ba, to ka kawo magana cewa ana cikin wani yanayi na hidima ko suna ko biki ko wankan juma'a. Amma ka gaya ma kowa shekara 35 zuwa 40 a bayanmu nan, wadata ba ta hana a ganka da faci a jikinka ko a ganka ka cire kana yin facin da kanka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma yanzu idan ka duba society da muke ciki yanzu, rigar ka koɗewa ma za ta yi, ya ta fita daga ranka ka ba wani wanda ka fi ƙarfi.
Wallahi haka ne. Ba ta yage ba, amma ka jefar da ita ko ka bai wani.
To kawai ta koɗe ne.
To kaga wannan a guri ɗaya ne fa aka samu canji saboda canjawar zamani. To ballantana bi'ar da ba taka ba samsam.
Wannan gaskiya ne.
To Allah taimaka. Malam Umar Faruku, na gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna tare da wani Muhammad. Muhammad, kana tare da mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina tare da kuwa a mala.
To masha Allah.
Malam, ai ka san shi, wato shi malam, ka san shi wani shiriya wani abu ne, duk wanda Allah ya shirye shi ne shirye.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
Allah ka shiryar da mu.
Wayannan mutane da kake gani babu, amin amin. Wannan mutanen babu Allah a ransu fa. Su duk wani abu da ya musu daɗi shine addini a wurin su. Duk abin da bai musu daɗi ba, duk abin da bai musu daɗi ba, ko da an rubuto shi, to shikenan ba addini bane.
Assalamu alaikum.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yaya za a yi mutumin da ya ɗauki mutum ɗan uwansa wanda mun yi zamani ɗaya da shi, mun yi ƙarni ɗaya da shi, ya bashi matsayin Allah, ya bashi matsayin annabi? Mu ba mun masa inkari, ya ce a bar shi akan wannan matsayin, kuma ya yarda da haka, kuma ƙarya ne, amma ya zauna a kai saboda wannan abin ya mar daɗi, yana son haka ya rayu a haka.
Gaskiya ne.
Yanzu ka kaddara muna Najeriya, aran ma yanzu in kana ƙasan kudu akwai sauƙin kudaje akan sauƙin akan arewa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In kana kudu, kudu ta fi arewa yawaitar arziki. Amma mu mun fi su musulunci, kuma mun fi su talauci. Sai a ce Allah ne bai son mu.
Wallahi ba haka ba ne.
To saboda haka wato ka san akwai mutanen da Allah na toshe musu ƙwaƙwalwa. Wannan mutanen in ka duba su akwai misalai da dama wadda ko a misali kawai babu a karatu ba komai, a hankalce in ka duba kai ka san mutanen nan akwai dabbanci, musamman da su da yan Kala Kato.
Akwai rashin basira a cikin harkar.
Allah ne toshe musu basiransu da kwakwalansu gaba ɗaya, abin babu tunani ne a ciki kawai.
Wallahi akwai rashin basira. Allah kyauta mana. Muhammad, mun gode.
Allah ya sa mu dace, malam.
Assalamu alaikum.
Akwai Yunus Ibrahim.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Kabir, barka da ƙoƙari.
Wa alaikum salam, barka da wannan lokaci.
Na'am. Barka da ƙoƙari. Wato abin da nake so in faɗa a daidai wannan gaban shine wato wa'annan mutane gaskiya na ƙara fahimta wato maganar da ake ta nanatawa a baya cewa mutane ba sa ma karatun hadisi kwata-kwata.
Ba sa yi.
Eh, dan haka
Yanzu wannan hadisan da na karanta a nan gurin, misali, in mutum ya taɓa karanta su, ya za a idan an karanta wancan hadisin ya zama abin ƙorafi?
Eh, wannan gaskiya. To ai shi sa wallahi malam ba su karatu. Ba su karatu. Shi sa duk lokacin da aka bijiro da wani abu na ilimi sai hankalinsu ya tashi.
Ha'inci ne a cikin tsarin masu karatun, ba sa gayawa marasa karatu. Yanzu wannan yunkurin da suka yi za su yi wa Malam Abubakar kaza da kaza da kaza. Da harkar Allah ce, harkar mutunci ce, da manyan su wanda suka karanta hadisan ya kamata su kirawo su yi musu faɗa. Amma ba za su gaya musu gaskiya ba.
Gaskiya ne, kuma gaskiya karatun da ka gabatar yanzu, Malam Kabiru, ya ƙara fito mana da abubuwa da yawa a fili ga dukkanin tunani mutum wanda kwakwalwarsa a wanke take. Allah shine shaida, a lokacin da na fara jin wannan hadisi, tsakani da Allah, farko ni abin da ma zuciya na ta cewa to mai yiwuwa ma ita kwarkwatar ma da ake magana, dabbobi ai mafi yawa ya tabbata cewa dabbobin da sun zo suke da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ne, kamar yadda aka kawo tarihi, kafirai sun mashi cewa a wani kafiri ya kawo wani damo, ya riga ya yanka shi, amma ya ce annabi ya magana, ya tashi ya ba da shaida cewa shi annabi ne, Allah ya aika.
Kana da matsalar network, ba a ji magana.
Okay, now. Okay, now.
Yauwa, yanzu magana ka ta fito.
Yake nuna ko cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Malam Yunus.
Assalamu alaikum.
Malam, nike da
Ka sauka ka sake dawowa, wata kila a samu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ah, malam, gani nan, ni ne ake ya kamata a ba dama.
Na'am.
Ni ya kamata a ba dama, na riga wannan shigowa.
Ishaqa, ya haƙuri, ga wani nan saman ka, ya haƙuri.
Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ni ɗan Nijar ne, daga Nijar nake.
To masha Allah.
Kuma dan mun ga cece kucen da mutane suka kai akan Malam Lawan Triumph.
Yawwa.
Ni shawara ta a nan.
Karatun mu kuma.
Shawara ta a nan. Tunda dai su neman tashi hankali suke, suna neman jaraba, ba su da hujja.
Na'am.
Ai yanzu su akwai abubuwan da suka hito shi cikin sa, ai akwai wanda ya ce maulidi ko annabi ya hana, su za su yi.
To a hiddo kilim kilim ɗin su, ai shi Malam Ibrahim ba wai shi ma ne ya huɗu abun ba, abinda
Tsaya ka ji, ka gane?
Eh.
Ai su 'yan gata ne, saboda suna takama da koyawa.